Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA tare da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda. Shirin a yau zai kawo muku tattaunawar ƙarshe da Muhammad Bashir Ladan ya jagoranta a Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, tare da matasa da manyan 'yan siyasa, inda suka tafka muhawara akan mulkin demokuraɗiyya a ƙasar. Sai kuma shirin amsoshin tambayoyinku wanda Ibrahim Ka-Almasih Garba kan gabatar. A yau shirin zai kawo muku ci gaban amsar tambayar Musa Usman Kano da Garba Muhammad Yola akan tarihin masarautar Ilori da dangantakarta da ƙabilun Fulani da Yarbawa. Amma dai da farko Zara za ta fara da karanto mana labaran duniya.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Rundunar sojin Isra'ila ta faɗa a yau cewa jiragen samanta sun kai hari kan wuraren da ake safaran makaman ƙungiyar Hezbollah da ke kan iyakar Siriya da Lebanon, yayin da take gwajin tsagaita buɗe wuta na kwana ɗaya wanda ya kawo ƙarshen faɗan da aka shafe watanni ana gwabzawa tsakanin ɓangarorin. Rundunar sojin ta ce ta kai farmaki kan wuraren da ake amfani da su wajen safaran makamai daga Siriya zuwa Lebanon bayan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta ta fara aiki, wanda rundunar ta ce ya saɓawa sharɗan yarjejeniyar. Kawo yanzu dai babu wani ƙarin haske daga mahukuntan Siriya ko masu fafutuka da ke sa ido kan rikicin ƙasar. Har ila yau Hezbollah bata ce uffan ba. Jiragen saman Isra'ila sun kai hari kan sansanonin ƙungiyar Hezbollah a ƙasar Lebanon saboda sabawa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tun bayan da ta fara aiki a ranar Larabar da ta gabata. Yarjejeniyar dai bata yi magana akan yankin Gaza ba, inda ake ci gaba da gwabza faɗa. Inda a yau wani hari da Isra'ila ta kai kan wata mota ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyar, a cewar Munir Albush, wani babban jami'in kiwon lafiyar Falastinu, wanda ya ce adadin ya hada da ma'aikatan ƙungiyar agajin abinci ta World Central Kitchen guda uku. A yau ne Prime Minister Ukraine Denis Shmyhal ya faɗa cewa 15 daga cikin filayen tashi da saukar jiragen sama na fararen hula a Ukraine an lalata su tun bayan da Rasha ta mamaye ƙasar a watan Fabrairun shekarar 2022. Ukraine, wadda hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasar ta ce tana da filayen tashi da saukar jiragen sama na fararen hula guda 20, tana ci gaba da binciken hanyoyin buɗe sararin samaniyar ta a wani ɓangaren. An dai rufe gaba ɗaya tashar jirgin sama tun bayan fara yaƙin. Shmyhal ya ce Rasha ta kai hari kusan sau 60 akan ababen more rayuwa na tashar jirgin ruwa na Ukraine a cikin watannin da suka gabata, inda ta lalata kusan wurare 300 da jiragen ruwa na fararen hula 22. Shugaban Kenya William Ruto ya faɗa a yau cewa shi da shugaban Uganda Yoweri Museveni za su taimaka wajen sasanta rikicin da ke tsakanin Habasha da Somalia wanda ke barazana ga zaman lafiyar yankin. Habasha da ke da dubban sojoji a Somalia domin yakar 'yan ta'adda masu alaƙa da Alka'ida ta samu saɓani da gwamnatin Mogadishu ne kan shirinta na gina tashar jirgin ruwa a yankin Somaliland. Yankin da bai samu karbuwa a duniya ba duk da cewa ya daɗe yana mulkin kansa kuma da zaman lafiya da kwanciyar hankali tun bayan ayyana 'yancin kai a shekarar 1991. Wannan cece kucen da ya kunno kai ya janyo Somalia, wadda ta shafe shekaru tana samun takun saƙa tsakaninta da Habasha dangane da gina babbar madatsar ruwa ta Addis Ababa a kogin Nilu, da kuma Eritrea. Ƙoƙarin warware takaddamar da aka yi a birnin Ankara na ƙasar Turkiyya ba a cimma nasara ba. Har yanzu dai kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Taiwan ya tashi a yau Asabar a wata ziyara da zai kai kudancin tekun Pacific da ziyarar kwanaki 2 a Amurka, wadda shine na farko tun bayan hawarsa kan karagar mulki. Lai Tai-chi zai yi ziyarar mako guda a tsibirin Marshall, Tuvalu da Palau, abokan diplomasiya uku na tsibirin mai cin gashin kansa. Ko da yake Taiwan na da kyakkyawar hulɗa da sauran ƙasashe da dama, amma tana da ƙawancen diplomasiya 12 ne kacal. A baya-bayan nan dai tsarin diplomasiya mai cin gashin kansa a Taiwan yana fuskantar matsin lamba daga China. Babu tabbas ko Lai Ching-te zai gana da wasu jami'an gwamnatin Amurka mai jiran gado a lokacin ziyarar tasa.
A watan Yulin da ya gabata ne zababben shugaban Amurka Donald Trump ya faɗa a wata hira da aka yi da shi a Bloomberg cewa ya kamata Taiwan ta biya kuɗin tsaronta. Tsibirin dai ya sayi biliyoyin daloli na makaman tsaro daga Amurka. A yau ne ƙasar Georgia ta sanar cewa ta kama mutane 107 a zanga-zangar da aka yi ta kwanaki 2 sakamakon matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na jinkirta tattaunawar shiga ƙungiyar Tarayyar Turai sakamakon rikicin da ya biyo bayan zaɓen ƙasar. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ce an tsare mutane 107 saboda tada tarzoma da rashin bin doka da oda. Sanarwar ta ce masu zanga-zangar sun yi ta jefa abubuwa daban-daban da suka hada da duwatsu da kwalabe da kayayyakin karafa ga jami'an tsaro a cikin dare.
A gaida Zahra Aminu Fage da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu ga Madina Dauda da shirinmu na gaba.
Muna muku maraba da shigowa zauren VOA. Yau ma muna ƙasar Kamaru, inda abokin aiki na Muhammad Bashir Ladan ya jagoranci tattaunawa tare da mahalarta zauren kan yadda demokradiyya ke gudana a ƙasar Kamaru. Bismillah, Bashir.
To, bara mu koma sashin Muntari Hamisu kuma a can Bamenda. Malam Muntari Hamisu, to ko menene ra'ayinka kan ci gaban demokradiyya a nan ƙasar Kamaru tun 1990?
Demokradiyya na nawa a nan ƙasan Kamaru, domin in mun lura tun 1990, lokacin da aka jam'iyyu daban-daban da ƙarfin SDF a wannan lokacin, an kama ganin cewa kowa ya yi sai faɗi abin da ya ga dama, wanda dai ya ga ana taka doka, saboda a yi gyara. To amma a ƙasa yau ba dama mutum ya fito ya yi zanga-zanga saboda neman haƙƙinsa ko wani biyan buƙata, sai a kama shi a rufe sa. Kaga demokradiyya a nan yana nawa. Ta wajen zaɓe, mun duba hukuman zaɓe, shugaban ƙasa shi ke zaɓe wanda suke zama a hukuman zaɓe, kuma idan sun hau su ba abin da suke tunawa illa kawai su ga cewa jam'iyyar shugaban ƙasa ta lashe zaɓe. Wato akwai magudi sosai a wajen lokacin zaɓe. Eh, akwai ɗan sanji kam a wajen maganan zaɓe, amma magudin na da yawa har yau. In muka duba kuma ta wajen cewa za a samu sauyi a hanyar zaɓe ne a ƙasan Kamaru, da wahala, domin muna ganin yadda zaɓen yake tafiya. Wato ainihin demokradiyya yana nawa a ƙasan Kamaru. In muka duba gabanin a haɗe ƙasashen biyu, wato West Cameroon da East Cameroon, 1957 zuwa 1959, akwai su KNDP na su Ndire da su Foncha da sauransu, kowa na da jam'iyyar shi. A lokacin demokradiyya so haɓaka kafin sashen Ingilishi su haɗe da sashen Faransa. Amma da aka haɗe kuma shi aka take demokradiyya, shi kuma 1990 nan da aka sake dawa da demokradiyyan kuma da ba a bashi ma ana aiwatar da shi.
To, Alhaji Muhammadu Jafaru, duk yanda aka yi dai mai yiwuwa amsar ka za ta bambanta da ta shauran in duba da cewa kai kana daga cikin jam'iyyar RDPC ko kuwa CPDM, wato jam'iyya mai mulki kenan, duba da cewa ko kuke riƙe da abubuwa a nan. Menene ra'ayinka kan wannan tambaya tamu?
Dangane da batun demokradiyya a cikin ƙasar Kamaru, babu dai abin da za mu ce sai dai mu sake gode ma shugaban ƙasa Paul Biya da mataimakansa dangane da ci gaban tsarin demokradiyya a cikin ƙasar Kamaru. Domin ko shakka babu, a cikin Afirka dai Kamaru na daga cikin ƙasa wanda za ta yi tutiya da ci gaba, wanda ƙasa ce wanda ta ba mu kowa ya 'yancin addininsa, ko da wuta kake bauta mawa, matuƙa baka takura ma wani ba, baka da matsala. Wannan ci gaba ne ta ɓangaren addini wanda aka samu. Na biyu kuma ta wajen ƙungiyoyi na siyasa, yau kamar na da ƙungiyoyi na siyasa daban-daban a cikin wa'annan ƙasashen, kuma kowa yana kawo nasa tsari na wannan ƙungiyar nasa. Bayan haka kuma, dangane da ci gaba na yau da kullum, mu'amala tsakanin ƙasashe da ƙasashe da tsakanin mutane da mutane, Kamaru ta yi rawan gani ta wannan ɓangaren. Saboda haka babu abin da za mu iya cewa, wannan ci gaba da muka samu, Allah ya daɗa tafiyar da mu akan haka.
To, Malam Shehu, koma fannin matasa a demokradiyyar in wani irin gudunmawa ka ga sun kawo? Idan ka duba matasa zaka ga kaman a jam'iyyar CPDM za ga cewa suna da wato ɓangare guda na matasa, kuma suna nan da yawa a ciki, suna da shugabanninsu, suna da tsari daban-daban a nasu fanni. Haka zalika in ka duba fannin 'yan adawa ma hakan nan, yawanci za ga cewa matasa a yanzu sun fi yawa a cikin harkar siyasa. To wannan baya nuna alamar ci gaba a ƙasan?
Ai su matasan tsammanin wa rabbuka suke yi, don dole in kai ƙoƙari ka fada a kogi, dole ko takobi aka miƙa ma ka kama. 'Yan siyasa kai akwai su da wato batutuwa, kai ka ce zuma, haka za su yi ta sayar muku da mafaki-mafaki, wato su gamsar da ku cewa in sun hau za su kawo muku canji. Alhali matasan da kake gani mafi akasari ba wani tsari na matasa a ƙasa. Dole wannan ba su da mafita she wannan jam'iyya, saboda yanzu in ka je jam'iyya ma da take mulki a ƙasa, za ka samu mutane sun yi shekara 40, 50 a matsayi guda, ba canje-canje, kawai su ne ko ka yi biyayya ko ka ƙara gaba. To wannan su suna gani kamar mafita ne. To ba a yabo dan kuturu sai ya girma da yatsu. To yanzu shi yasa mu muke ganin mu jira tukun mu gani, don ba za a iya ce mu yanzu ga wani abin da su 'yan adawan suka yi ba. To babban matsalan da yake fuskanta mu kuma, matasa yanzu an sa sun yi karatuttuka da yawa, ga takardu amma ba aikin yi. Kowa ya koma aikin acaɓa, wannan ya koma shushaina. Kaga mutum yana da digiri, yana da masters, amma ya koma gadi. To kaga ba wani tsari na matasa a wannan ƙasa. Ya za a yi a ce mana demokradiyya, kuma mun san ana yin shi don al'umma ne, don biyan bukatan al'umma. To amma ba wani abin da al'umma suke amfana da shi, har matasan ma ba abin da suke amfana da shi. Wannan jam'iyyun adawan sai dai yanzu nan gaba in mun ga wanda suka taka, sannan mu ce ga wani abin da suka yi. Amma a halin yanzu ba wani tsammani ko kuma kyauta zaton da za a musu, don kusan su man aka samu matashi guda ɗaya aka bashi matsayi, manta yake da ragowa.
To, Malam Muntari Hamisu, idan muka duba yanzu ya kaga ci gaban matasa a fannin abin da ya shafi siyasa a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Paul Biya? Baka ganin cewa matasa da yawa yau sun nuna suna kawo nasu gudunmawa a fannin siyasa, wannan kuma shin ba za a ce albarkacin mulkin Paul Biya aka kai ga wannan matsayi ba?
Lallai matasa da yawa sun shiga siyasa, amma me suke samu a siyasa da suka shiga? Jaka jaka 2, 1000 francs da gwamnatin Paul Biya ke ba su saboda su je su yi zaɓe, ko kuma shinkafa da ake ba su, ko sardine da ɗan biredi da ake ba wa mutane, shine za mu ce suna samun nasara gwamnati? Gaya min mukamai da suke na kasan Kamarun na samari guda nawa ne aka ba wa 'yan samari da matasa? Ko ministan matasan ma tsoho ne, ba matashi ba ne. A lissafa mini mutum mai shekara ƙasa da 40 wanda yake cikin gwamnatin Paul Biya, ko kuma shi wani director ne, ko kuma shi wani babba ne a wani waje mu gani, ko secretary general na wani minister, babu su. Saboda haka ba inda ake taimakawa matasa illa iyaka rashin aiki. Matasa sun yi karatu, sun yi boko, babu aikin yi. Yanzu suna ganin in suka shiga siyasa suna bin masu kuɗin bayan siririri, dan abin da ya faɗo suna sukan dan samu, amma ba wani riban da gwamnatin Paul Biya ya cirewa matasa, ba kuma hanyar da aka fitar inda matasa za su samu aikin yi har su samu abin da za su tsaya suna yi ba. Duk waɗannan yaƙe-yaƙe da kace a Northwest, duk abin da kace ke faruwa a North da sauransu, duk maganar rashin aiki na daga cikin wannan.
To, Malam Hamisu Muntari, daga ƙarshe mai kaga ya kamata a yi domin a haɓaka demokradiyya a ƙasar Kamaru, a tabbatar da demokradiyya irin ta gaskiya wanda kowa zai ci ribanta, musamman da shugabannin da kuma mazauna ƙasar gabaki ɗaya?
Na farko, kundin tsarin mulkin ƙasan Kamaru ya ci a sake la'akari da shi, a sake duba shi, a masa gyara. Na biyu, kundin zaɓe na ƙasar Kamaru wanda ELECAM take amfani da shi ya ci a sake zauna kuma a sake gyaransa. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a cimma gyara a ciki. Na uku kuma, bin doka da riƙe doka, domin ƙasan Kamaru tana da dokoki wanda idan ɗan hamayya ne ya taka doka za a kama shi, amma idan ɗan siyasan na sashen gwamnati ke wannan baya taba shi. To wato akwai wanda doka bai taba su, akwai wanda kuma doka na shafan su. Saboda hakan nan a saka wannan abin da muke kira turanci rule of law. Sa'an nan kuma a ƙarshe a ba wa kowa matsayinsa da ya cancance shi a wajen da ya cancanci za a ba shi, ba a dinga bi ana ba wa 'yan uwa da sauransu da 'yan kabila ba, wanda ke kawo yawanci za ga 'yan kabila ɗaya ne suke nan a wajejen ma'aikata guda da sauransu. A'a, a ba waɗanda suka cancanta abin da suka cancanta su yi. In ka duba akasarin mutane waɗanda nake magana, matasan nan da nake maganan su, ga sunan birjik a kowane jam'iyya suna nan.
Amma ba su da abin yi. Na ƙarshe kuma shine a yi la'akari da cin hanci da rashawa. Wato ita wannan ƙungiya da gwamnatin Kamaru ta saka na CONAC, wanda ake kiran shi mai yaƙi da cin hanci da rashawa, a ba su ƙarfin kamawa kuma su hukuntar, su karɓo kuɗin su da shi, ba sai dai su ba da recommendation ma shugaban ƙasa cewa ga abin da suka gani, sai yadda ya ga dama ba, ya zaɓi wanda zai kama ya sake wanda zai sake, ya bar wanda ya ga dama ya bari ba.
To jama'a masu sauraro, kun ji yadda shirin namu ya kasance a yau, inda muke tattaunawa ne dama akan maudu'in demokradiyya, ci gaba da aka samu ko rashin ci gaba a ƙasar Kamaru. Bakin namu su ne Alhaji Muhammadu Jafaru na jam'iyya mai mulki wato RDPC.